Instagram akwai haɗuwa. Sai lambar wasu kamar haka: 080 96 39 92 66. Mun gode. Ke nake wa kira da matashiyar jama'a.
A shiri da tattauna tattauna al'amura waɗanda suka shafi kimiyya ta lafiya da ta addinin Musulunci. Kuma kamar yadda kuka sani, a kowane mako mukan tattauna da Dr. Yakubu Mai Tafo, wanda muke ɗauko batu ko maudu'i tare da yin jawabi a kansa kamar yadda aka saba a kowane mako.
Da rashawa gashi sun dace da ma'aikacin kirki bayan da damuwa. Abubakar Murtala Ibrahim ɗan uwa, kun ji abban matashiya, shugaba kuma mamallaki, babban edita Abubakar Murtala, gaishe ka.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Yar cikin gida, shirin 'yan jarida,
Namu ne.
zamantakewar.
To kamar yadda kuka sani dai, a wannan mako ko in ce a wannan rana, shirin zai yi duba ne akan matsaloli da mata masu juna biyu ke fuskanta da su wanda yake silar rasa rayukansu. Wannan ba sabon al'amari ba ne da ya saba, wato ya saba faruwa musamman a lokuta daban-daban, musamman kuma a yanki na ƙasar Hausa. A wannan shiri za mu duba mu ga mene ne dalilin da ya sa, ko in ce waɗanne larura matan suke gamuwa da su wanda yake silar rasa rayukansu a mahanga ta kimiyya ta lafiya kuma a mahanga ta addinin Musulunci. Kamar yadda Dakta, na san ka gudanar da bincike akan wannan batu, kuma mutane da yawa za su so su ji shin mene ne dalilin da ya sa mata suke rasa rayukansu musamman a irin wannan yanayi ko lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya da jinjina sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta
Mm.
Masu kallon mu da sauraron mu, ina yi muku gaisuwa ta
Na'am.
Na'am. Eh. Eh.
Wannan magana ta gaskiya an abin
Na'am. Eh.
ma'ana an sa an abin ungozoma cewar ba sa samun training, ba sa samun faɗakarwa, ba sa samun koyarwa, wato da ya kamata su samu sakamakon wannan aikin da suke. Shi aikin karɓar haihuwa aiki ne muhimmi, mai matuƙar muhimmanci, musamman ma a wannan rayuwa da muke ciki da kuma al'ummar da muke ciki. Amma sai ya zama ba a kulawa. Zamanin daular Usmaniyya mu ba haka ake tafiya ba. Idan aka ce mace tana za ta karɓi haihuwa, ba za su bar mace ta fara amsar haihuwa ba har sai ta zama tana iya wato rubuta huɗuba da Larabci kamar yadda limamin Juma'a zai rubuta huɗuba ya karanta. Sai ta iya wannan za ta iya wa mata bayani. Ta zo ta ga bayan ta karɓi haihuwa ta gyara, za a zo in an zo karɓar, aka zo yanke cibiya, sai ta yi wani addu'a tukunna, sai ta yi musu huɗuba, sannan sai ta yi addu'a. Ta ce: "Isma'na ma aqul, الشيء الذي أقول هذا المولود ولد على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وولد بكذا وكذا وكذا وكذا." Ta bayani, ta bayani, ta ce: "Wal'ana abda'u bi bismillah," sai ta yanke cibiya. To da tafiya ta yi nisa, waɗannan bayan Allah suka kauce, waɗanda suke da ilimin suka tafi. Ana yi kullum ana janye mutanen mu akan kada su yi koyi, sai ga an taso a gida ga mace mai karɓar haihuwa, amma kuma in ka duba ba dukkanin mata ne ma suka koyi wannan abun da ta iya ba, har 'ya'yanta har jikokinta za ka ga ba su koya ba. To wannan ta jawo ana wofantar da lamarin ungozoma ta gargajiya. Wannan ya taimaka ƙwarai da gaske. Sannan mutane ba su ɗauki abin a matsayin ilimi ne mai zaman kansa wanda mutane suka magabata suka fito da shi ake aiwatar da shi.
Na'am.
Da an ɗauki wannan a matsayin ilimi, da ba za a bari abubuwan da ake a gargajiyance ya ɓata ba.
Na'am.
Ai akwai abubuwan da ake yi a gargajiyance wanda ya kamata a ce insha Allahu za mu binciko, mu zo mu ɗauki waɗannan abubuwan mu ga ma menene ma karɓar haihuwar ne a mahanga ta Musulunci da kuma mahanga ta kimiyyar gargajiya ko kuma ta kimiyyar zamani.
Na'am.
Sannan menene ya ake samun matsaloli, sannan mu gano yadda ake meye amfanin ita ungozoma ta gargajiya, sannan meye ayyukanta, sannan me take yi.
Eh. Su ma suna da tasiri kenan akan
Ai shi ai rashin ba tasirinsu muhimmanci ma yana ɗaya daga cikin abin da ke jefa mu cikin wannan halin da muke ciki. Bari in baka wani assignment, wani abu aikin bincike.
Na'am. Eh.
Ka ƙaddara cewa ina so ka gano min ɗan shekara 60
Eh.
zuwa 65 zuwa 70.
Na'am.
Da Allah idan aka ce a tambayi mahaifiyarsa ta gano asibitin da aka haife shi, za ta faɗa?
Ba a cika haihuwa a asibiti ba ma ai.
A wancan lokacin kaga to me yasa a wancan lokacin ba a cika samun wannan mace-macen ba sai yanzu?
Na'am.
Kaga kenan ana haihuwa lafiya lau.
Ana haihuwa lafiya lau.
To akwai tsare-tsaren da suke bi a da can, musamman irin abin da ya shafi kyautata mai juna biyu, kai ta goyon ciki gida, kai ta wankan gida, kai haka dai.
Na'am. Eh.
Duk waɗannan abubuwan yadda ake tsara mata aiki, tsara mata tafiya, tsara mata kulawa da abubuwan da ya kamata ta kula da shi, duka a lokacin ana yi. Kuma yawanci dama a wancan lokacin ka ga tsarin ungozoma ne na gargajiya a wancan lokacin. To da za a ɗauko wannan ilimin a ɗabbaƙa shi, yanzu misali a ce a jihar Kano an samar da wannan ilimin wanda zai zo ya zama an ce to yanzu a karantar da su su zama suna da ilimi, a ba su horo kamar na shekara guda.
Na'am. Eh.
Ina tabbatar maka wallahi sai an wato yaƙi wannan yawan abubuwan da suke faruwa.
Mutuwar mata masu ciki.
Eh. Saboda yanzu misali, yanzu ina ne yafi Kano? A Najeriya ba inda yafi Kano yanzu. A iya ƙididdigar da ake cewa ta bayyana, in ka duba za ka ga kashi wato a cikin mutum 1,000, mace 100,000 da ta haihu, 377.8 za ka ga sun mutu.
Eh.
Kamar ka ce mutum 1,025 su ne suka mutu a shekarar da ta gabata. Mata masu juna biyu.
Eh.
Me ya jawo wannan abubuwan?
Za a ga mafiya yawa in ka zo ka ɗauka
Wato adadin ma irin yana yawan yana yin yawa.
yana yin yawa ma, ya fi na ƙasar ma gaba ɗaya. Adadin ya fi na ƙasa. Sannan ana tunanin kamar aƙalla sama da mutum 900 sun rasu jarirai sakamakon wannan abu. Kaga ashe kenan akwai ƙalubale sosai wanda yake tattare da mutane wanda ya kamata a ce an tsaya an maganta shi.
Na'am.
Ta yaya za a maganta shi?
Eh.
Shine ta yadda za mu dawo mu zo mu aka ce abin da kake da shi kada ka ƙoƙarin ka wasa da shi ko wofantar da shi.
Kar ka wofantar da shi.
Yayin da duk ka riƙe kayan aro, in ka riƙe kayan aro, ranar da mai shi ya karɓi kayansa, sai ka san inda za ka sa kanka.
Sai ka tattala ka kuma inganta shi. Eh, shi kuma ba Eh.
To kuma abin da yake faruwa kenan yanzu ba gashi ba, an saba ana yin tallafin harkar lafiya, yanzu ga America ta ce ta janye tallafin da take ma a ƙasashen Afirka.
Tallafin.
To ba banda Najeriya ciki? Banda Najeriya.
Na'am.
To yanzu misali idan gudunmawar da suke bayarwa misali a kan harkar lafiya ko a harkar haihuwa lafiya ta janye, kun sai mu zo mu zuba irin
Eh. Kaga wato dole dai a koma baya a ɗauko asali sannan a inganta shi.
Sai mu dawo me muke da shi, me muke da shi, Ya inganta abin da muke da shi, a taimaki abin da muke da shi.
To amma me yasa aka watsar da asali?
To ya danganta. Na farko su mu mutanen shine muka aje namu muka kama kame kame. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutane sun ƙi su yi ilimin koyon yadda wannan abin yake. Dan ba kowa Za a ce ai abin da ne, mutane ba su koya ba.
Sai a ce da ne. Sai a ce ai da ne, mutanen da ne.
Sannan na uku, wanda ya koya kuma ba shi da inda zai je ya yaɗa.
Wanda ya koya.
Wanda ya koya ba shi ba zai iya yaɗa ba, in ya faɗa ma dariya za a masa.
Sai a ce shi na da ne.
Sun da ko da ƴar zamani ce ta koyi wannan abun, ina gaya maka sai an mata dariya in ta tuna. Saboda abubuwa ne na da.
Na'am.
Sannan mutane sannan ba a tantance tsakanin ilimi wato da karatu. Ilimi daban, karatu daban.
Na'am.
Sannan za a ga abin da ke cewa ilimi daban, ina nufin cewa yanzu misali, yanzu idan na zo yau na san harkar karɓar haihuwa,
Eh.
na iya ta, zan iya ba da lecture a kanta, zan iya waye zan iya waye. Amma in dai misali ba za a wurin wanda yake mai karatun boko ba za ka yi turanci, ni ba zan iya turanci ba.
To shi ba zai saurare ka ba.
To kaga saboda haka mutane abu ake cewa ake ce ba knowledge ake dubawa ba.
Eh.
Ka gani?
Eh.
Kwali ko furuci shi ake dubawa. Kaga akwai dole a samu ƴan matsaloli a irin wannan abubuwan.
Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake ganin ma sun mayar da ƙasa baya.
Sun
Saboda da yawa gurbin da ya kamata a ajiye mutum sai ka ga a'a, takardarsa ita ta nuna ya zo, amma in ka ce a aikace mutum bai san komai ba.
Ya zo ya riƙe. A aikace mutum bai san wannan abubuwan ba.
Kaga an tafi fankan fayau kenan.
Ko kuma yanzu ko kuma misali yanzu idan na zo ina magana za mu shiga yanzu za ka ji abin da aka tambaya. Yanzu idan na zo ina magana akan yadda ya kamata ungozoma ta zama, ko yadda ake durƙusan haihuwa, ko yadda ake karɓar haihuwa, ko yadda ake gyara ɗa, ko yadda ake zuwa, ko yadda ake goyon ciki, ko yadda ake, sai a ce to shi ina ya je karatu. Farkon abin da za a fara faɗa kenan.
Eh.
Ce to a wace makaranta ya je ya gama. Sai wala Allah za a ce to ai asalinsa mun san ba ungozoma ya je karanta.
Eh.
Ya shiga daga baya ne. To ba za ka iya koyan abu ba. In ka sa kanka abu ba za ka koya ba.
Sosai ma kuwa.
Kai ga littattafai, ga ilimi, ga malamai, ga makarantu, sai ka zauna kuma ka zauna ka bayan an buɗe makarantu ana ta karantar da ilimin muka. Su yanzu kudu sun fi mu na abin nan. Yanzu tun yaushe a kudu in ka tafi Lagos, Yaba suke da makarantu.
Na'am.
Sun buɗe makaranta, akwai wata College of Natural Medicine. Suna digiri, suna masters, suna kaza.
Na asali.
Na asali.
Eh, ilimin gargajiyar lafiyarsu.
Akan ilimin Ka gani? To kaga to shi kenan sai ka bar garinku Kano ka tafi Lagos ka je ko Kaduna ka je ka koyo a can kuma a baka certificate ka zo nan.
Ko yadda suke yi su a can.
Kuma nan naka da kake koyarwa ɗin baka da
Baka mutunta shi ba.
To ai baka da wanda zai koya maka. Sannan al'ummar bata ma yarda cewa abin ya samu ci gaba yanzu. Ba ta yarda ba ta ya samu ci gaba. Wannan shine inda muka samu.
To a yanzu misali akwai waɗansu abubuwa da za a iya cewa kamar waɗanda suke ko ungozoma suna yi ko suke yi wanda yake taimakawa wajen rayuwar ko kaucewar mai juna biyu faɗawa haɗarin rasa rayuwarta.
Yanzu kana so ne mu ɗauko ilimin ungozoma mu kawo shi mu je da shi a nan?
A wai misali tunda mun yi magana akan dalilai ko abubuwan da yake sawa suke rasa rayukansu.
Eh, to ai akwai Eh, ai akwai abubuwan da ya kamata ita misali ita ungozoma kanta wace ce ita?
Eh.
Ungozoma, ungozoma. Akwai maganganun malamai akan ko masana akan wannan abu. Ungozoma. Wasu suka ce an yi amfani da kalmar ne kamar a ce in aka ciro mahaifa a ce ungozoma. Akwai masu ganin wannan.
Na'am.
Wasu kuma a'a, ungozoma sun ba ta fassara ne da wani abu daban, ba wannan abin da wancan suka ce ba.
Na'am.
To sannan asali za ka ga masu ilimi ke yi a wancan lokacin. Sannan suna da ayyukan da suke. Na farko tana da aikinta. Aikinta na farko shine ita akan kanta ta zama ta taimakawa mace mai juna biyu. Domin ai a lokacin idan an san da unguwar zoma a gurin, yadda ka san kamar rijista haka ake a can zamanin da.
Na'am.
Za a ce to wance tana ta kusa haihuwa, ya kamata ta riƙa zuwa ana ba ta shawara. Sai ta tashi ta je gidan, ita tana kallon ta za ta san mene, saboda ƙasar Hausa suna da irin wannan abu. Idan ta kalli mai juna biyu, ka san da misali ba sai da aka dawo yanzu ya ake gane ta samu ciki? Ai akwai hanyoyin da ake ganewa. Ungozoma ta da ai suna yin wannan.
Na'am.
Idan aka ga tana ɗan fara laulayi kuma ba a san ciki ba ne, tun da lokacin ba asibiti. Ai sai a ce to a je a gaya wa ungozoma ta zo gidan. In ta zo gidan, to ita tana da ilimin da za ta iya ganewa wani abu. Sai ta ba ta tafarnuwa. In ta ba ta tafarnuwa, sai ta ce ta sulluke, ta sa zare ta huda, ta ƙulle, ta ɗaura, sai ta ba ta ce in za ki kwanta ki sa a gabanki. Sai ta sa a gabanta. Ta tusa a gabanta, za ta jira idan ta kwana zuwa da safe sai ta cire. Sai ta sallar asuba, shi ma mijin ya sallar asuba. In ya dawo ya gama sallar asuba ya kusance ta. In dai ya kusance ta, insha Allah in ta ji warin tafarnuwa a hancinta, babu ciki. Amma idan ta ji wannan tafarnuwa ba ta ji warin ta ba kwata-kwata, to tana ciki. Kuma in ciki ya samu, alfarmar cikin ba za ta bari wannan
warin tafarnuwar ya zo hancin Kaga wannan wani ilimi ne na daban.
ba tafarnuwa zuwa hancin. Ilimi ne na daban. To amma da an san da waɗannan abubuwan, me yasa muka bar shi ya ɓata?
Yanzu mutane duk ba wanda ba ma wani ya sani ba.
Idan kan ɗa ya koma ciki, mai ungozoma za ta faɗa. In ya koma ƙasa za ta faɗa. In yana sama za ta faɗa. Har yanzu kan nan bai koma ƙasa ba. Idan ɗa ya juye, mace ta juye, mai ungozoma za ta gaya miki cewa an yi juyin 7, an yi juyin 40, a juyin 8, an yi juyin 3. Duk waɗannan abubuwan matakai ne, matakai ne waɗanda suke ungozoma tana da wannan abin, tana da ilimi. Me yasa in ka duba cikin mai Ahalari, ai ya kawo wani hukunci da aka zo ana magana cewa mace mai ciki tana iya yin al'ada.
Na'am.
Imam Shafi'i sai ce a'a, ai ta shi a ganin sa mace mai ciki in ta ga jini kawai ta je ta nemi magani. Shi ba ta yi al'ada ba a wurinsa. Sauran mazhabobi kowa da irin nasa ra'ayi, amma da aka zo kan Imam Malik ya ce a'a. Mazhabar Malikiya suka ce a'a, mace mai juna biyu tana iya yin al'ada.
Na'am.
Amma a yaushe take yin al'ada? Saboda haka sai aka samu wasu masu bincike daga cikin wato masana kimiyyar zamani. Sai suke ganin cewa eh, za a iya yi in dama can tana yin haila sau biyu a wata, za ta iya al'ada. To amma dan ka duba cikin Ahalari me ya ce? Sai ke cewa da aka zo ana mafi ƙarancin kwanakin biya abin nan, aka ce idan mace mai ciki jini ya zo mata, idan cikin ya kai wata 3, aka ce mafi ƙarancin kwanakin da kwana 15.
Na'am.
Ka gani ko? To da haka, to me yasa aka samu wancan hukunci in babu rami ya kawo Idan cikin ya kai wata 7 sai aka ce kwana 20 ko 25.
Me ya kawo maganar rami?
To na kwana 15 zuwa 20, wancan kuma kwana 20 zuwa 25. To menene ya sa aka kenan? Sai daga baya da muka gano, sai ga Ibn al-Qayyim ya fito da magana.
Na'am.
Yake cewa ai idan mace misali ta samu tana da ta ciki na wata 3, tana cikin ya iya yin juyi. Wannan juyin da yi misali za ta iya ganin jini. In ta ga jinin ya zo mata, to wannan juyin shi ya sabbaba wancan zuwan jinin. Za ta iya ɗaukar sa matsayin al'ada ce. Wasu kuma ce a'a, ai ba wai abin da yake faruwa ba wannan ba ma hakan ba ne.
Na'am.
Abin da yake faruwa shine yayin da mace ta samu juna biyu, ai kaga shi ƙwan halitta ne na namiji yake haɗawa da na mace.
Shi kuma ƙwan halittar mace ne yake nuna, idan ya nuna sai ya jira namiji ya zo. Yayin da ya zo aka samu auratayya ta ƙwan halitta, ka gani? To shi kenan ciki ya samu. In ba a samu ba, to shi kenan zai gangaro cikin mahaifa, mahaifa ta tana da ya fara motsi, sai a zubar da shi a matsayin jinin al'ada.
Na'am.
To shi wancan ƙwan da ya yi abin nan, to kuma sau biyu take yin haila a wata. To da ta samu juna biyu sai ciki ya daina. To shi kaga kamar mangwaro ne da ake nikawa, ka san da akwai nikawa, akwai furawa, akwai nuna ko? To idan aka rufe mangwaro a cikin algarara, ka san algarara a Hausa,
Sosai.
aka rufe shi.
Na'am.
To idan ɗaya ya fara ruɓewa, in yana kusa da ɗaya ba zai shafe shi ba? To haka shi ma wancan ƙwan yake.
A sosai.
Sai ake tunanin cewa to wancan ƙwan da ya nuna, shi in ya shafi wani, kaga wancan zai iya shi ma kamuwa da wannan matsala ta abin. Don haka da zarar an yi wata 3, ai akwai ɗan juyin da ake ta juyin wata, juyin uku. Ka gani? To sai ya zama an dunguri wannan ƙwan ko an wani ƙwan ya ɗan fashe ko shi kenan sai ga jini na zuwa a wata uku.
Na'am.
Idan ko bai haka bata samu ba, wata in a watan 7 ne, to shi kuma wannan an tafi shi ma juyin bakwai da ɗaya yake yi, tunda an ce Ibn Qayyim ya ce a cikin littafinsa mai wannan Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud, yake cewa idan ciki yayi wata 7, yakan yi wani juyi mai ƙarfi da yake juyin samun ƴanci.
Na'am.
Sai girgije daga wasu ɗan riguna da yake ciki, sai ta koma gefe, shi ma ya koma gefe. Idan bai sami yin wani yana saboda ƙoshin lafiya, saboda lafiyar ɗan yake da ita, to sai ya zama har ya shuri mahaifa, sai ya zama har an samu an fara naƙuda, an haife shi a cikin watan 7 ɗin. Sai a ce ai bakwaini ne.
Sai a haifi bakwaini.
Idan kuma ya gaza wannan fasa wannan ya ga wannan rigar, sai ya yi jinya ta kwana 40 a cikin shi. Zai yi rashin lafiya ta kwana 40. Su waye suka faɗo, suka sanar da wannan, suka san da wannan? Da kaga ungozoma ta san da wannan. Sai ga Ibn Qayyim ya kawo wannan magana ake to zai yi jinya ta kwana 40. Kaga watan 7 an gama, sannan an shigo watan 8, sannan wani ma sai an shiga watan 9 zai fara zai warke.
Na'am.
To wani zai warke gabaki ɗaya, wani ba zai warke kacokan ba, sai an zo haihuwa. To idan aka zo haihuwa, ka gane?
Na'am. Na'am.
To wannan a wajen haihuwa ɗin nan za a ƙudundune shi a abin ɗinsa. Sai a abin ɗin aka takuro sa aka gyara shi, za a sake shi ya taho duniya. To sai a ɗauki babban ɗan yatsansa na dama ko na hagu, ko wani daga yatsa daga cikin yatsa, sai a ɗora abin da ke mai ciwo. Ka gani?
Na'am.
Sai a ɗora ma abin da yake mai ciwo. Kaga yanzu misali idan ka ga wannan zaka ce ai wani guri ne nan za a iya faɗa cewa a misali matakin naƙuda na farko ne.
Na'am.
To a matakin naƙuda na farko a nan kake iya gane misali lokacin da zai taho duniya, sai a abin ɗinsa. To a nan ne za a iya za a dunƙule shi, za a ɗora inda yake mai ciwo. To su masu karɓar haihuwa na gargajiya a da, to da ɗa ya zo ina suke dubawa? Sai su duba ina babban ɗan yatsan na dama ko na hagu ya taɓa.
Na'am.
Sanda ya zo duniya. Sai su ce akwai matsala a daidai wannan gurin. To wani kuma zai warke gaba ɗaya, wani ba zai warke ba. To wannan ɗin shi za a ga a wani lokacin. To wani kuma saboda zafin naƙuda da jinkirin ta ko ɗan wani abu, sai ya zama ba a ma iya sanin ina. To shi za a ga dalilin sa suke kwaɓa lalle kenan da ruwan ɗumi kaɗan.
Na'am.
Sai su a kwaɓa shi, sai da an ce an fara naƙuda za ka sun fara kwaɓa lalle a zamanin da. In sun kwaɓa shi sai su jira tukunna, ai shi kenan da an ce ɗa ya zo duniya, an gane gun da ya taɓa da yatsan ko ba a gane ba, sai a shafe duk jikin ruwa da lalle.
Da lallen.
To shine hikimar wannan lallen, zai kashe duk wani abu. Zai kashe duk wani abu.
Kaga yanzu ko a ce za a yi wa yaro lalle, ko za su ce ba su san zancen ba.
To ka kuma mu muna yi.
Ba za su yadda ba.
Domin gargajiya ce mai kyau kuma mai amfani.
Na'am.
Kuma wani rashin yin wannan ɗin ma matsala ce, domin idan aka shafe jikin nasa da lallen, to duk cutar da ya zo da ita kuma Allah ya kawar da ita. Sannan wanda ya samu a gun da aka haife shi ma Allah zai yaye masa ita. Sannan a can in ka tafi cikin wannan abun ya ma kawo cewa idan ma aka haifi yaro aka ya fara ƙuraje, to a yi maza maza a zo a ƙunsa mai lalle a tafin ƙafarsa.
Na'am.
Domin in ba a yi haka ba, to wannan ƙurajen za su iya lalata masa jijiyar ta kawo masa ganin ido. Yana fara girma sai ga yaro ya fara samun matsalar ido, a rasa shi ba ciwon ido ne ba, amma ga shi ya fara samun matsalar ido. Duk wannan abun ajiyewa asali da muka yi shine ya ja mana wannan. Don haka a tsari na ungozoma, don haka akwai wannan tsarin Dole yana da ana da buƙata sai a ce ita aikin ta daga ciki ta kula da mai haihuwa.
Na'am. Na'am.
Sannan ta gane alamun ciki. Ka gani shigar cikin cewa ciki ya shiga. Sannan kuma Yawwa, kamar yadda na faɗa a farko.
Kamar yadda ka faɗa a farko kenan.
Sannan kuma ta shawarci ita matar da ta je gunta ko matan ta ba su shawara kan irin abincin da ya kamata su tsara su ci wanda zai taimake su a cikin sha'anin cikin.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma sai ya zama su tabbatar cewar ta tsara mata ko ta gaya mata irin addu'o'in da mace mai juna biyu take yi don ya zama an ciki ya zauna. Wannan tun a goyon ciki kenan da ya kamata ungozoma ta san wannan. Sannan abu na biyu shine taimakawa mai cikin lokacin haihuwa, idan lokacin haihuwa ta zo kaga kenan ashe akwai ƙarfafa zuciyar mai juna biyu ko mai naƙuda don ya zama kada ta riƙa tunanin cewa ba za ta tashi ba.
Eh, za ta ƙarfafe ta.
Yawwa, ta ƙarfafa mata gwiwa, za ki haihu lafiya insha Allah. Wannan ba komai ne ake ai ana da lafiya ma ake Saboda haka ta ƙarfafa mata zuciyarta, ta gyara mata tunani, ta zama ta yaye mata damuwa, ta yaye mata tsoro, ta taimaka mata wajen yadda ta samu ta zo ta haihu cikin farin ciki da ƙarancin damuwa.
Na'am.
Sannan kuma akwai buƙatar ita mai ungozoman nan taimakawa mai ciki da wato dabaru na haihuwa, cewa in an zo ga yanda ake, ga yanda ake, ga yanda ake, za ki riƙa iya tafiya lokaci guda. Akwai abin da ake ce mishi motsa jikin mai naƙuda.
Na'am.
Motsa jikin mai naƙuda. Idan an zo motsa jikin mai naƙuda, to ana buƙatar a gwada mata abubuwa wanda zai zama a ce to yanzu sai ungozoma suke yin wannan tun kafin lokacin abin nan.
Na'am.
Sai ta a shirya fululluka. Matakin farko kenan. Shirya fululluka kamar guda biyar. Sai ta ɗora hannayenta akan wannan fulan. Sai ta ɗora kanta akan wannan.
Kamar yadda dai masu kallo suke gani.
Suke ganin sa, yawwa. Wannan shi ake ce masa motsa jikin mai naƙuda.
Na'am.
Wannan in ta yi wannan ta ɗan samu ‘yan mintuna, za ta iya canzawa kuma ta koma wani tsarin da ake yi.
Na'am.
To wannan na daga cikin abin da ke taimakawa wajen buɗewa ƙofar mahaifa.
Na'am.
Sannan bayan in ta yi wancan ɗan ‘yan mintuna, za a janye fulallikan, sai ta saka hannunta a dangaryar ƙasa.
Na'am.
Ka gane ko? Ta sa gwiwowinta a ƙasa. Ta miƙar da ƙafafunta can haka.
Na'am.
Wannan akwai abubuwa da yawa maganganu akan wannan, insha Allahu za mu zo za mu sa za mu ƙara bayani akan wannan abin.
Za a ƙara bayani a kansa sosai. Na'am.
To banda wannan sai kuma ta samu kujera. In ta samu kujera ta zauna irin kujera ta zama haka. Sai ta juya ta kalli gun da ake jingina baya.
Na'am.
Ta saka fulo ɗaya a inda take zaune, ta sa fulo ɗaya akan saman kujerar, sai ta ɗan sa hannayenta haka nan kamar yadda ake ganin wannan.
Na'am.
In ta sa hannayenta to shikenan, sai ta ɗan huta ta ɗan jira a wani lokacin. To in ta yi wannan shi ma ɗaya daga cikin abin da ake ce masa
Akan na kan kujera kenan.
Na kan kujera kenan. Shi ne wannan na kan kujera.
Na'am.
Sai kuma mu dawo, akwai kuma motsa jiki da yake faruwa na tara gwiwoyi. Shi fulan ba zama ta a kansa ba. Za ta jingina shi a jikin bango, sai ta saka ƙugunta ta tura shi jikin wannan fulan.
Na'am. Na'am.
Sai ta kama ƙafafunta haka ta jawo su gaba. Idan ta jawo su gaba, shikenan sai ta zama ta ɗan sunkuyar da kanta kaɗan. To wannan na ɗaya daga cikin shi ma hanya.
Na'am. Bayan ta sauka daga kan kujera.
Bayan ta sauka daga kan kujera. Ana
Kamar yadda masu kallo suke gani ba?
Yawwa. Wannan shine hanyoyin da ake bi wajen motsa jikin mai naƙuda.
Na'am.
Banda wannan sai kuma akwai inda suke zai zama idan masu ungozoma ta je lokacin da haihuwarta ta zo, to akan so a ɗauke ta ko kuma ta tashi ta hau kan ɗan wani abu, ko ‘yar katifa ce ko ɗan wani abu mai tudu, musamman ‘yar katifa da bata sai ta saka gwiwowinta, sai ta ɗora hannayenta a kafaɗar wannan, ta sa a kafaɗar waccan.
Na'am.
Sai ta ɗan jira sai ma zuwa wasu ‘yan mintuna ta tada gwiwowinta. Duk wannan ana yi ne don ya zama an taimaka wajen ainihin wato ƙofar buɗewar ƙofar mahaifa.
Mahaifa, na'am.
To ita naƙuda in ta tashi zuwa, za ta zo sai ta sallama.
Na'am.
Don haka za a fara ganin zubar zaƙi. Kamar yadda suke faɗa da Hausa, zaƙi zai fara zuba.
Na'am.
Idan zaƙi kaga me ake so a gani shine wannan shine an shiga matakin farko kenan. A matakin farko na naƙuda shine za a ga wannan zubar zaƙin, sannan sai kuma ya zama abin da ya kamata a ɓangaren ita mai haihuwa kuma, to ita ce za a ba ta shawara cewa tana buƙatar ta samu nutsuwa.
Na'am.
Kada ta ga cewa ga mataki ya zo ko kuma ta ruɗe, ta tsure, ta zama ta sa damuwa a ranta.
Na'am.
Sannan ta kula da abubuwa kamar na har abun nan numfashi, nishi da yunƙuri, sai ta kiyaye shi don kada ya zama ta samu abun. Sannan sai kuma abun nan, sai kuma abincin da ya kamata a ci, wato wanda ya kamata a ci da abin da ya kamata a sha a wannan lokacin, sai an tsara mata, an gaya mata ga abin da ya kamata ita mai haihuwa tun san ta fara naƙuda ga abubuwan da ake buƙata.
Na'am.
Sai a gwada mata yadda ake shan zuma lokacin naƙuda.
Na'am. Na'am.
Akwai shan zuma lokacin da ake goyon ciki, sannan akwai shan zuma lokacin naƙuda. Wannan dukkansu suna tasiri wajen yadda ake iya samun haihuwa lafiya. Sannan akwai yadda ake son ta sha ruwan addu'a a lokacin da ake buƙatar ta sha ruwan addu'a. Sannan kuma akwai sanda ake buƙatar ita mai haihuwa ta riƙa ambaton Allah.
Na'am.
Sannan kuma ta tashi ta kuma ta riƙa zagayawa a cikin gida, idan zumbuɗin ya ɗan ragu sai ta tashi ta zagaya ta zagaya. To wannan shi ma yana taimakawa wajen ƙara buɗewar ƙofar mahaifa.
Na'am.
Sannan ambaton Allah, ana ta dinga ambaton Allah, tana Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a.
Na'am.
Wannan zai taimaka mata wajen ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma maida kusancinta zuwa ga Allah, kuma ya taimaka mata insha Allah.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ana da buƙatar ta karanta Alƙur'ani cikin wannan abin nan. Akwai karatun Alƙur'ani.
Na'am.
To shine idan ka ga za ka ga in ka kalli yadda ƙashin ƙugu yake a matakin farko kenan. In ka duba ga suna gani, Yawwa, to kaga in ka kalli to shi ɗan a lokacin ya gama, Allah ya gama juya shi, kansa ya sauko ƙasa.
Masu kallo ma suna gani, suna iya gani yanzu, na'am.
Za ku ga wannan shine ƙashin ƙugu wannan da kuke gani fari-farin nan. To ƙasa kuma shine ƙofar da kan zai fito. Ku duba girman kan, amma ku duba yadda ƙofar haihuwa ta fara buɗewa.
Na'am.
To wannan shine abin da ya kamata a sani. A wannan lokacin ne ita mai haihuwar ko ita matar, shi ita mai karɓar haihuwa, ita ma akwai aikace-aikacen da aka tsara mata za ta yi a wannan lokacin da ta fara ganin wannan.
Na'am.
To ita ma mai kanta mai haihuwar akwai abubuwan da ake so ta kiyaye.
Na'am.
Wannan shine matakin farko na naƙuda kenan, a gurguje kenan. To sannan duk dai a cikin wannan, ko kuma wannan shine mataki na biyu.
Na'am.
Shi mataki na biyu shine ana ganin kai ya fara Fitowa.
fitowa.
Waɗansu ma suna ɗaukar kamar wannan shine mataki na uku na naƙuda. Duk da cewa waɗansu suna karanta matakan ne cewa akwai matakin farko fara zubar zaƙi, mataki na biyu shine lokacin mahaifa ta fara buɗewa, mataki na uku shine ɗa ya fito, ba a haka zai gama shigowa duniya.
Na'am.
To a wannan matakin na biyu ko na uku, wannan shine kan ɗa yake fitowa waje, kun gani? To idan tana durƙushe ɗan ya taho, wani abin da zai mata goshin ne yake fara zuwa ƙasa in tana durƙushe. Saboda duk ɗan duniya in ta ƙeya take fara dunƙulewa cikin mahaifa, ƙeya take fara fitowa.
Na'am.
Idan ta leƙo, idan sai fuska ta fito, sai kuma shikenan, sai ga wuya ya fito, shikenan sai ga Allah ya sa Allah ya kawo shi duniya.
Na'am.
A wannan matakin akwai abubuwan da aka fi buƙata ya zama mace ta kula da shi, musamman ita mai haihuwa kenan. Na farko dai har yanzu akwai buƙatar sarrafa numfashi, nishi da yunƙuri yayin da ɗa yake fitowa. Sannan kuma akwai wato ta karɓi umarni daga ungozoma.
Na'am, duk abin da aka bata umarni ta ce ta bi.
Ita kuma ta tsaya ta lura a wannan lokacin, ta gane cewa ta gane matsaloli, ta san matsalolin da suke da alaƙa da haihuwa, ta san matsalolin da ba su da alaƙa da haihuwa. Wace cuta ce idan ta zo ta take da alaƙa da haihuwa kai tsaye, wace cuta ce idan ta faru ba ta da alaƙa da haihuwa kai tsaye. Duk ya kamata a ce mai haihuwa ta san wannan abubuwa.
Na'am.
Sannan wato za a yi ƙoƙarin, wato akwai canjin position da suke idan aka zo haihuwa.
Na'am.
Ana iya canzawa a ce to yanzu an gano cewa za ta fi samun sauƙi idan ta yi kaza. Ko misali ya danganta ga irin yadda mu nan na ga an saba a gargajiya ne kawai kai tsaye ana haihuwa ne a kwance.
Na'am.
Gargajiya asibiti ana haihuwa a kwance da makamantan wannan. Akwai kuma wanda suke haihuwa kan kujera. Nan ma za a kan kujera, kujerar fararriya ce ɗan ya zuro haka nan suna sai kuma su karɓi haihuwa suna haihuwa suke. Duk ya danganta ga irin yadda su aka koya musu training ɗinsu suka iya.
Na'am. Na'am.
Dole sai an kula da wannan abubuwa. Don haka
Wannan matakin dai shi ke kaiwa har ga sanda ya zo duniya.
Na'am.
Ka gani? A wannan matakin ne ake bashi, ake amfani da maganin naƙuda.
Na'am.
Eh, a nan ake shan ainihin zuma. A nan ake cin abincin zai taimaka. Kamar me? A nan ake shan irin su kukan miya, irin su kuɓewa, irin su karkashi da makamantan wannan. Sannan a wani lokaci ake wato ainihin shan dabino, a yanko dabino a bata ci. A wani lokacin ne ake cewa to ga zuma kofi ɗaya, amma in kin sha zuma kar ki sha ruwan sanyi a kanta, za a bata wannan. Duka ungozoma ta iya gaya mata wannan. Sannan kuma wato wato kamar misali idan take bata haihu da wuri ba, aka ga abin zai jinkiri, to akwai abubuwan da ake amfani da shi irin su tana iya amfani da irin su misali ɓangaren sha, ɓangaren abin da ya shafi hayaƙi, kamar hayaƙi daga kofatan doki ko kuma kofatan jaki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk ana iya hayaƙi da su, ko a yi hayaƙin safar maciji.
Na'am.
Shi in dai an yi hayaƙin sa to shi wannan ko cikin mutuwa yayi, za ka ga Allah ya fito da shi ba tare da an masa tiyata ba. Wannan abubuwan dai su ne kusan abubuwan da ya kamata mu faɗa. In Allah ya yarda za mu samu lokaci sai mu gaya wa mutane ga yanda ya kamata su kiyaye don su matan su gane ga an zo zangon ɗa ya zo duniya, to meye zai biyo baya, me ake so a kalla a jikin yaron kafin a ɗauki abin ɗinsa.
Na'am. Na'am.
Shin yankan cibiya, a raba shi da cibiyar, to shi fitowar placenta. In Allah ya yarda, idan Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu magana akan fitowar placenta daga cikin mahaifa.
Sai mu ɗora a kai.
Ita placenta ma kala nawa ce?
Kala-kala ce ma.
Eh, tana da ainihin akwai kala huɗu.
Na'am.
Gani akwai normal placenta, ka gani akwai partial, akwai wadda take misali placenta da ta ɗan rufe, ta ɗan taru da gefen mahaifar, tana daga sama take ɗan abun nan, in ta ɗan taru take nema ta kusa toshe ƙofar ɗa zai fito.
Na'am.
Kaga wannan ba za ka kira ta normal ba. Haka in ta toshe ƙofar ɗa zai fito, haka ita ma.
In dai mun zo wannan sai a buɗe.
Yawwa, akwai wacce take saukowa ƙafa ta ma riga jaririn zuwa. Kaga duk wannan ai matsaloli ne da dama, kowacce za mu zo sai mu bayani insha Allahu da yanda abin take.
A warware ta. To masu kallo da sauraro, kai tsaye muke gabatar da wannan shiri.
Sannan sai mu ji a gargajiyance al'ada ya suke mata? Ai ana mata wankan gawa, ana mata likkafani.
Na'am. To fa.
To meye alaƙar wannan da addini, meye alaƙarsa da al'ada, kuma meye alaƙarsa da kiwon lafiya?
Eh, yadda ake ɗaukar sa, na'am.
Za mu zo mu yi magana akan wannan insha
To masu kallo da sauraro, kai tsaye muke gabatar da wannan shiri a wannan lokaci tare da Dr. Yakubu Maigida Kachako, kuma za ku iya yin tambaya ko da dai lokaci ma ya riga ya cin mana, amma za ku iya kiran lamba 07060859911 domin yin tambaya musamman akan wannan shiri da kuma abubuwan da suke da alaƙa da haka, ko 08096399266 ko 07060859911. Akwai waɗanda suka aiko da saƙonni tuntuni. Akwai Ahmad Yaya Tildi ya ce menene dalilin da ya sa masu ciki ke mutuwa kai tsaye don Allah? Wai kai tsaye ɗin.
To, na farko dai idan aka samu sakaci na ita mai juna biyun da rashin sanar da ita me ya kamata ta yi, za a iya samun wannan.
Na'am.
Sannan idan aka samu sakaci na rashin zuwa awo, ba ta zuwa awo ana dubawa a ga ko akwai matsala ko ba.
Na'am.
Domin lokacin da ɗa yake cikin ciki za ta iya samun wata matsala ya zama ɗan mahaifa ta fara ɗigar da jini ko da ciki a ciki. Sai wani abu ya zo kuma sai ka ga an samu. Sannan za ta iya samun damuwa a cikin zuciyarta, sannan wannan damuwar ta hana ta samu ta.
Na'am.
Za ta iya samun abubuwan da suke kamar rashin samun abinci mai gina jiki wanda zai kawo dole ɗa ya kawo ɓarewar ciki ko abun ko kuma faɗuwa ko jin wani abu makamancin wannan wanda shi kuma ya kawo ja mutuwarta. Za a iya samun matsaloli ya zama ɗan ya mutu kuma har ya haddasa mata ita
Wata larura.
wata larurar da za ta ja mata har ta mutu ko makamantan wannan.
Na'am.
Sannan akwai kuma yawanci da ake samu a samu kuskure wajen gudanar da ayyukan fito mata da shi ko a wajen ayyukan tiyata ko dai wani abu makamancin wannan.
Na'am.
Duk waɗannan ana iya samun dalili da zai iya jawowa ya zama an yi asara, yawwa, an yi asara.
Ya zamana an rasa rai. To bari mu ji ko cikin waɗanda muke. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare? Da wa? Malam Basiru.
Hello?
Kana tare da mu?
Eh, ina tare da kuwa.
To da wa muke magana?
Na?
Da wa muke tare?
Wallahi ba na.
To bari mu je gaba. Salamu alaikum. To wanda ya kira kuma shi ma ya yanke. Akwai Murtala Waziri ‘yar Mamman ya ce, Assalamu abban matashiya, kai tsaye nake kallon ku daga Sabon Fegi a jihar Niger. Muna yi wa dakta barka da zuwa. Tambaya ta a nan ita ce, malam, wai dan Allah me yake kawo cutar ila wacce wato wadda ke sa ‘ya'ya yara ƙanana ko tana sa musu zazzaɓi, kuma wace hanya za a bi domin a magance ta?
To, ban san abin da kake nufi da ita
Eh, ela kamar wani eh, Na'am.
ba. Ka san Hausa ce wani gurin. Wataƙila idan ka ƙarin haske za mu ba da lambar za ka turo tambaya.
Na'am.
Turo bayanin me ake cewa ila.
Eh, ela ai kamar wannan ne da yara suke yi ko?
Eh,
Kamar
Shi za ka ba dama ya turo.
To shikenan.
Ba shi dama ya turo ya faɗa me yake nufi da shi da ila ɗin.
Abin da yake nufi ko? Eh, na'am.
Domin za ka ga akwai yaran da idan suka zo maganar zazzaɓi ne suke yi.
Na'am.
Akwai maganganu da yawa. Yaro idan aka haife shi ya zo, ai wani yakan yi zazzaɓi daga lokacin da aka haife shi zuwa kwana awa 24. Ana iya samun yaro ya yi wani zazzaɓi. Sannan akwai inda ake samun uwar ta sha gurɓataccen ko shi ya sha gurɓataccen ruwa, a samu abin nan, uwar ta sha ko kuma a yi masa wanka da ruwan da ba mai tsafta ba, za a iya samun wannan matsala ta zama ya samu.
Na'am.
Ko kuma a samu canjin yanayi na ɗabi'a wanda zai zama a lokacin sanyi ya yi masa yawa a jikinsa ko kuma zafi ya yi masa yawa a jikinsa, ko kuma uwar sanyi ya yi mata yawa a jiki kuma zafi ya mata yawa a jiki, yana haifar musu da ya hakan da zazzaɓi.
Ela ai kamar wanda wasu suke cewa sabara.
Ka dai ƙyale shi. Abin da ya sa shi ya san me in ya faɗi wannan me inda yake nufi sai a gaya masa.
Na'am. In ya faɗi magana ma'anar da yake nufi, eh, sai a dai rufe akan inda yake.
Yawwa, eh.
To akwai Matthew Maniyanci Kargon Kuki ya ce yana tare da mu kai tsaye, shi ma daga jihar Niger. To masu kallo, za ku iya tambaya kai tsaye akan lamba 07060859911, akwai 08096399266. To a yanzu misali, dakta, a yanzu wace shawara za ka bai wa mutane, musamman yadda ake kallon mutane ba su ma ba sa na yanzu ba su ba ma sa aminta da asalin ungozoma na da waɗanda suke da wannan ilimi kuma yake da tasiri wajen tseratar da rayuwar mai juna biyu? Wace shawara za ka ba wa mutane?
To shawarar da zan bayar na farko, To bismillah, ɗauki kiran.
Amma ga kuma kira ya shigo. To, salamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Wa da ke farko da ta ta na Murtala da kuma ina waya daga Niger State da ba garin Sabon.
To Malam Murtala Waziri ‘yar Mamman.
To kuna yi wa dakta barka da zuwa.
To masha Allah.
Yana amsa.
Eh?
Gaskiya wannan magana akan ba.
Eh, wai biyowa yana son ya ƙarin bayani akan tambayar da eh.
Okay, Eh, to wato
Na'am.
To da ta ke magana wani cuta ce wacce yara wace za ka ga yara suna kama yara suna ƙanana, za ka rinka ganin kamar irin da gaban ya haka gurin kamar an yanka da wuƙa haka za ka tana yi. To ko a ji ma yara gaskiya mafi yawanci ana ta fama da irin wannan larurori. Shi ne ke gaskiya tambaya ko akwai buƙatar da za a sa da wannan abubuwa na fata a ta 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 na da gida lafiya.
To, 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 Na'am, to za ka ji amsar ka.
To kaga waɗansu sukan ce da wannan sukan ce mata abar gora. Abar gora. To amma da muna so mu gama da maganar naƙuda da haihuwa tukunna.
Eh, kafin a zo wannan.
Domin akwai cututtuka kamar guda 24 da suke kama ƙananan yara. Ko daga lokacin da aka haife su har zuwa sanda za su fara girma. To za mu ɗauki wannan cututtukan insha Allahu sai mu yi magana kansu daki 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 daki. Wataƙila har mu haɗa da wannan wadda yake magana da sauran ƙananan cututtuka.
Ita ma wannan lalurar da yake magana. Na'am.
Sannan mu faɗi dalilan da suke jawo yaran suke kamuwa da cuta, waɗansu ma a wurin haihuwa ne, waɗansu kuma ƙazantar gaban iyaye da ba sa tsaftacewa a samu wannan, da yanda ake samun yaro ya zama ya samu matsalar wannan Ya samu matsalar infection, shi fi kauri a wannan wurin. Insha Allah za mu ɗauki wannan kisa mu dai gama da maganar haihuwa da zuwan ɗa duniya.
Na'am, ya zo lafiya.
Ya zo lafiya.
Ya dai zo a raye, ita ma ta rayu.
Yawwa.
Yanzu maganar rayuwar ake kenan. To dakta, wace shawarar zaka bai wa mutane musamman
Ni shawarar zan bayar kawai shine
Komai sai ka ji an ce asibiti, asibiti.
Eh, a ba za mu ce ka je asibiti ba.
Ai misali. ai komai.
Amma muna so mu ce yanzu abin ya yi yawa. Idan ka ɗauki jihar Kano, tana da, ana cewa tana da mutum sama da miliyan 20 da wani abu. A kiyasin da wani professor ya yi, ana sa ran kullum mace 700 za ta haihu a Kano. Kullum.
Za a haifi mutum 700.
Eh, to wani asibiti zai accommodate mutum 700 a cikin ƙwaryar birni ko a Kullum.
Kuma kullum.
Sannan ana tunanin cewa likitoci a jihar Kano ƙwararru waɗanda suke cikin birnin suke aiki a Kano ba su kai 1,000 ba.
To.
Ana ganin kamar ba su ma na gwamnati haka. Aminu Kano za a ce suna da kamar likitoci 500,000 ko sama da haka. To amma in ka haɗa su, misali na gwamnati ba su kai 1,000 ba. Su ne za su iya karɓar wannan. Sannan ina ungozomin da za su iya accommodating ɗin asibitin da za su suke wannan. Kaga sannan an riga an tsorata mutanen karkara. Waɗansu ma suna nesa da asibitin, sai an hau jaki ko an hau amalanken shanu ko kuma an je an nemi mota ko mai adaidaita mai acaɓa zai ɗauko ya kawo su nan gurin. Ba Allah kafin a zo ma an gaji ko an shiga kuma an galabaita. Kaga dole a samu irin wannan matsaloli. Saboda haka sannan ungozomin mu kuma ba su da training ɗin da ba su samu irin wannan ilimin ba. Waɗanda suke da training ɗin sun rasu, ba a gaje su ba. Wannan abun da farko tukuna sai mutane mun da an dawo an gina ilimin ungozoma. Gwamnati ta shiga ciki a fito da tsari da za a karantar da masu ungozoman nan, a ba su kulawa ta musamman. Mu muna nan muna da wannan tunanin, insha Allah mun fara ma. Kuma in Allah ya yarda Allah zai taimake mu kan za a yi ceton rai muke Domin ba za a yi ka zo kana kallon abu, kana da ilimin da kuma ka zuba idanu
Sosai. A ci gaba da tafiya a haka ba.
Ba haka ba. Za ka ba da shawara in an ɗauka shi kenan, ba ɗauka har Allah ka gurin Allah Haka yi naka.
ka fita.
Kuma insha Allah mun san Allah da muna sa ran wannan abu zai za a ɗauka. Kuma mutane ya zama a mutunta ungozoman, a ba su dama su yi, sannan kuma a cikin ilimi. Mun jarraba wannan mu ni a ƙauyen garin mu Kachako na taɓa jarraba wannan. Na ɗauko mutum 20 mata. Ina ga an fi shekara 7 ko ya kai kusan shekara 10 da yin wannan. Na nemo ƙwararru daga ɓangaren asibitoci da mu da waɗanda suke da ungozoma na gargajiya. Muka zo muka tattara ilimai, muka ɗan yi musu ƙware-ƙwaren abin nan, aka ba su bita ta wajen wasu adadin watanni, aka ce musu har ungozoma da take yi da wadda ba ta yi, da mai ilimi da wacce ba ta in misali kina ungozoma a garinku, to kina da karatun boko, za ki rubuta da rubuta karanta. In ba ki da shi sai mu ware wa'annan, sai mu ware su. Wanda su sun iya karɓar haihuwa amma ba su yi karatu ba, to a ba su training a ɗan wannan yanayin. In an zo, me muke nema da referral? Ya za ki gane cewa matsala kaza kaza ce ko abu kaza ya faru matsala ce? To idan matsalar ta zo, ta ya za ki tura asibiti? Sai muka ba su jar maka da farar takarda, muka ba su blue da koriya. Idan an haihu lafiya, to sai ki ɗauko koren maka, sai ki ja daga ƙasa zuwa sama, ki ce tura su asibiti, ki ce to an kin yi aikin ki lafiya lau, an haihu lafiya, in za su yi wani abubuwan nasu na immunization ko su suka je su je su yi.
Sai
Kuma buƙatar faɗa ya zo lafiya. Idan kin ga abin da an haihu amma akwai ɗan wani abu da kike ganin ya kamata, sa blue ki zana. Kuma already mun ga likitoci, mun ga su ma'aikata.
Eh, na asibitoci.
Sannan idan ku kin zo wani abu da kika ga danja ce, ma'ana wani abu ya zo, yawwa, wani abu ya zo wanda ya wuce sanin ki, ɗauko jar maka, za ki komai rashin iya rubutun ki Za ki zana alu.
Babban matsala. Zana kawai.
Zana alu. Daga sama ki jawo ki ƙasa. Ba su jar makan da kika sa a cikin farar takarda.
Bari mu ji wannan shi ne kira na ƙarshe da za mu ɗaga a yanzu. Salamu alaikum. Barka dai, da wa muke tare?
Maso
Lafiya lau, da wa muke tare? Na'am? To Ɗanladi daga Yobe, na'am.
Ƙoƙarin da Gida ya yi sai godiya muke yi.
To Allah saka da alkhairi.
To madalla, muna godiya.
To mu ma mun gode. Don haka ashe kaga dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Na'am. Eh.
Gwamnati, wannan ƙungiyoyi su shigo a ba da gudunmawa.
Gudunmawa.
Sannan gwamnati ta shigo ciki. Ka gani, a zo a ba su abin nan training, saboda mu mun ga amfanin training wallahi har yanzu sun zama ƙwararru. Da yadda kai akwai wani likita a Takai da yake asibitin Takai, da muka zo muka gaya masa ga abin da muka yi, muka gayyace shi.
Eh.
Ya zo yake ce to ya yarda duk sanda za a practical a zo.
A je a yi a can.
A zo a yi a can.
Masha Allah. Kaga ya ba da gudunmawa.
Ba da dama wallahi yanzu suna nan suna yi tun da suka fara ba taɓa samun matsala ba.
Eh.
Har wajen ɓangaren jiragen suna, akwai wasu a jiragen suna yi wanda za mu so ma ce shi su ƙaramar hukuma ma su ɗauke su ma dan ɗan ba su ɗan allowance don sun taimaka musu.
Alhamdulillah. Eh.
Wani su kuma ya zama suke ya zama sana'a gurin su, ana ɗan kawo musu ɗan sabulu ɗan abin da tabbatarwa. Kaga an taimake su kuma an taimaki al'ummar da suke wannan yankin.
Lallai kam an samu an taimake su. Ƙwarai da gaske.
So wannan abin da ya kamata mu dinga yi kenan. Sannan insha Allahu a gobe za mu in suna tafe da mu suna da ƴan wayoyinsu za mu ci gaba da kawo yadda za a yi a gyara abubuwa ɗin da yadda ya kamata ita matan ma ta kasance insha Allah za mu yi wannan Allah.
Eh. Za mu ci gaba da kawo abubuwa ba. To masha Allah. Yunusa Mustapha Hassan wato Husainu Kura shi ma ya yi fata alheri. To a dakta, a wannan gaba lokacin ya riga ya sufa ni, ka san da yake ba mu dan fara ba a kan lokaci saboda yanayi na yau da kullum, ana gashi ana ta fama da mura, ana ta yi ina ta tari ni ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne insha Allah. Allah ya daga wannan karan za mu baka maganin gargajiya ne.
Lallai to ya yi kam.
In Allah ya ba za ka sake tarar da mu eh da insha Allah da muran ba za su sauka.
Ƙwarai, to alhamdulillah. To masha Allah. To madalla. To a wannan lokaci dakta, ga waɗanda ka san za su so sun kalla ƙila bayan mun kammala ba dama su iya kira su yi tambaya kai tsaye, za su iya tuntuɓar ka kai tsaye ta yaya?
Su yi tambaya. Na 08036420792 za su iya kira wannan lambar, za su samu ƙarin haske.
Na'am.
Sannan ga wanda suke kusa kusa da ni, kusan ina da ofis a nan Hotoron Fulani Ramin Kwalabe wajen gadar Buhari nan wajen Mega Station. Idan aka tambayi gidan gida Kachikwu za a iya ganewa. Insha Allah sai su ji duk abin da suke da su kuma suke so su ƙarin ko tambaya ko ƙarin haske sa iya zuwa nan.
Na'am.
Na kan zauna Lahadi, Litinin, Talata nan gurin dan ganin mutane. Amma idan aka je an tafi Juma'a ko Alhamis, Juma'a yawanci nakan zauna a garin mu Kachikwu ko kuma Asabar.
Masha Allah.
Yawa insha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mako mai zuwa in Allah ya yarda za ku sake kasancewa tare da mu.
Muna gode.
A wannan gaba sai ka yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Allah ubangiji ya ba mu alkhairi.
To amin amin, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin Dr. Yakubu Mai Gida Kachikwu da muka gabatar da shirin tare da shi a wannan rana, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma mako mai zuwa ma in Allah ya yarda za mu ɗauko batun da za mu tattauna a kai. Ni da na jagoranci shirin na gabatar, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kasance lafiya.
Tsage gaskiya ko mai ɗacin ta mujallar Matashiya TV.
Akalla a karanta sai mujallar Matashiya. Bangare na shirye-shirye sun kware ba sai na kishiya. Kullum aiki su ne faɗakarwa me ake a duniya. Suna koyar da matasa sana'o'i kyauta matashiya. Addu'a nake muku kullum Allah ya daɗa kariya. Ku zama number one ko ina ku ake ta bibiya. Kuma so mu tattauna shirin da ke